إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta 25 ko da huɗu, 24 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya zamto 27 ga watan 11 na shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da darasinmu na karatun Fiqhul Wadih min alkitabi was sunna ala mazahib al-arba'a, muna nan a wannan babi da yake magana akan abubuwan da ake kyamar mai sallah ya yi su. Sannan kuma mun fara da na farkon su, shine magana akan waiwaye a sallah. Cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da hukuncin mai yin waiwaye a sallah. Annabi ya ce wannan abokin shaiɗan ne. Duk wanda yake waiwaye a sallah, shaiɗan ne ya abokantace shi, yake kiransa ya zuwa ga halaka, sai ya waiwaya. To waiwayen an faɗi wanda shi makaruhi ne a yi, baya ɓata sallah, ko kuma wanda yake ɓata sallah. Ɗan waiwaye kaɗan wanda iyakanka ne ɗan juya ka kalli wani gu daban ba tare da ƙirjinka ya juya ya bar alƙibla ba, to wannan shi ba shi da matsala sosai. Amma ka ce waiwaye ya kai har ka kauce wa alƙibla, haƙiƙa sallah ta ɓaci. To balle kuma mutum yana cikin sallah ya je, mace tana cikin sallah ta shiga ɗaki ta ɗauko wani abin ta bayar, sannan ta zo ta ci gaba da sallah, kaga wannan sallah ta riga ta lalace. Abu na gaba wanda yake ba a so mai sallah yake yin sa shine alƙira'atu fi ruku'i, yin karatu a cikin ruku'u, karanta alƙur'ani kenan. Shi ruku'u da su da sujjada a sallah ba a rawaito a yi karatu a cikinsu na alƙur'ani mai girma ba. Su abin da ake yi tasbihi ake yi, ake girmama Ubangiji subhanahu wata'ala a cikinsu. Saboda haka idan ka karanta alƙur'ani ba mahallin karatun ba ne ba, ba a buƙatar yin hakan. Shine malam ya ce wa tukrahu alqira'atu fi ruku'i was sujudi karahatan tanzihiyya. An karhanta yin karatun alƙur'ani a cikin ruku'u da sujada, amma karhanci ne wanda yake ana so a tsarkake wannan mahallin. Wasu malaman kuma suka ce karahatu tahrim, karhanci ne na haramci, saboda hadisin Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhuma ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam kashafa sattarata, sattara kenan, ya buɗe sattara, labule na ɗakin na Aisha ana sallah. Ya ce wannasu sufuf, su kuma mutane sun yi sahu khalfa Abi Bakrin, sun yi sahu a bayan Sayyidina Bakar lokacin da Annabi ba shi da lafiya kenan sallallahu alaihi wasallam, har sallah ta gagare shi. Shine ya ce musu muru Ababakarin bisala, ku umarci Ababakar ya ja ku sallah. A wannan lokacin an kai ruwa rana, Wajen shigar Sayyidina Abubakar a gaba ya ja sallah, domin yassa Nana Aisha ma ta ce, ya Rasulallah, ka sani cewa mahaifina yana da raunin zuciya, yana da zuciyarsa tana da saurin karaya. Yanzu idan ya shiga matsayin da kake tsayawa kake sallah, kuka ma ba zai bar shi ya sallar ba. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dage ya ce, muru Ababakarin bisala, a umarci Sayyidina Abubakar ya shige ya yi mutane sallah. To haka dai ya shiga, aka yi sallan nan cike da jimami da rashin jin daɗi, saboda ba annabi aka tunda ake sallah ba taɓa ganin wanda ya ja sallah a wannan masallaci ba sai annabi. Kuma yau sai gashi da rayuwarsa amma aka ce ba zai iya jan sallah ba. Abin ya yi wa sahabbai takaici sosai. To bayan an yi hakan, Sayyidina Abubakar mutane sun bi bayansa an yi sahu, sai ya leko kafin a tada sallah. Faƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku taron sahabbai. Wannan ya ayyuhan nas ɗin tana nufin iya sahabbai, ba kowa da kowa ba. Domin mafi yawanci aka ce ya ayyuhan nasu a cikin Alƙur'ani tana gamewa kowa da kowa har kafirai. To amma wannan annasu ɗin as-sahaba kenan. Kamar yadda Allah ya faɗa ya ce, wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha. To wannan annasu ɗin ita ma sahabbai take nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku sahabbai, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa illa ar-ru'ya as-salihah. Yace babu wani abu kuma da ya rage na bushara irin ta annabta, a ce an yi wahayi ko an yi wani abu, sai dai mafarki wanda yake mai kyau. Yaraha al-muslim aw tura lahu, ko dai musulmi ya ga wannan mafarkin ko kuma a gane masa, wannan shi kaɗai ya rage. Yasa aka ce mafarki kaso 1 ne cikin 70 na annabta, musamman ma mafarki na gaske, mafarki na abin kirki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mafarki na abin arziki, na abin kirki, to ya samu masoyansa, makusantansa, ya gaya musu, su taya da addu'a. In kuma mummuna ya yi, kar ya gaya wa kowa, sai wanda ya zamto dolensa ne. Domin ka gaya wa maƙiyinka mummuna mafarki, shikenan sai ya ta addu'a Allah ya sa wannan abin ya tabbata kanka. Dama shi haka yake so. To Annabi ya ce yanzu babu wani abu da ya rage na bushara irin ta annabta sai mafarki wanda yake na kirki, mumini ya gani ko a gane masa. Wani zai iya mafarki ya gane ma alheri, kai ma za ka kuma iya gani wa kanka. Sai Annabi ya ce, wa inni nuhitu an aqra raki'an, ni da kuke gani na lalle an yi hani a gare ni ne karatu na Alqur'ani ina ruku, aw sajidan, ko kuma ina yin sujjada na karanta Alqur'ani. Sai Annabi ya ce amma ga abin da nake a ruku. Sai ya ce fa amma ruku, a ruku'i abin da za ku yi ne fa'azzimur rabba fihi, ku girmama Ubangijinku a cikinsa. Wa amma sujud, ma'ana abin da ake nufi ku girmama Ubangiji shine ku ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, mafi karanci ka faɗa sau uku. Wa amma sujud, ita kuma sujjada, fajtahidu fi du'a, a sujjada kuma ku dage wajen yin addu'a. To kaji inda aka ce ai addu'a a sallah. Annabi ya ce wa amma sujud, amma a cikin sujjada shine fajtahidu fi du'a, ku dage da addu'a. Shine idan mutum ya sujjada bayan yayi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, to a nan akan so ya zaɓo manya-manyan buƙatu ya saka a cikin wannan sujjada tasa. Yasa ake so idan sujjada ce ta zamto ana ɗan jimawa kaɗan, ana ɗan daɗewa ta mafi ruku'u ɗin, saboda ana addu'a a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqamina an yustajaba lakum, ya kusata saura ƙiris a amsa muku. Ma'ana idan kana addu'a babu makawa kawai Ubangiji subhanahu wata'ala ya amsa ma.
Domin babu inda yake kusatar da bawa da ubangijinsa illa gurin sujjada. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana jin kunyar bawan da zai sanya goshinsa a ƙasa ya roƙe shi har ya ɗago ba tare da ya biya masa buƙatan nan ba. Allah yana kunyar hakan, domin a duk duniya babu wani abu wanda zai nuna ka ƙasƙantar da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne ba, illa ka ɗauki goshinka mai albarka ka sanya shi a ƙasa da sunan kana bauta. Shi yasa irin wannan bautar babu wanda ake wa in ba Allah ba. Duk wanda ya sarrafa wannan gaba tasa ta goshi ya sa ta a ƙasa ba da niyyar yayi Allah biyayya ba ko bautar Ubangiji ba, shi yasa ya ake cewa ya halaka, kuma halaka ma babba, ya ɓata ɓata mai nisa. So saboda haka a wannan bugire na sujjada, a nan duk wata addu'a idan ka yi, Allah madaukakin sarki ba zai dawo maka da ita ba sai ya amshe ta. Sai dai kuma ka sani, kar ka ji an ce Allah madaukakin sarki yana amsar addu'ar mutum idan ya sujjada. Ka zo ka yau ɗin nan kai sujjada, ka roƙi Allah wani abu wanda kake buƙatarsa da gaggawa, ka ce Allah yi min abu kaza, ka ga shiru shiru abin bai yiwu ba, ka ce to wannan magana da aka faɗa ƙarya ce, ni ga na roƙa an ce Allah yana karɓa, amma ga na yi na yi na yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma na ga shiru. To ka sani Allah dai ya karɓa addu'arka kamar yadda Annabi ya faɗa, tunda dai Annabi ba zai ƙarya ba. Allah ya karɓa addu'ar taka, amma biyan buƙata kuma sai lokacin da Allah ya ga dama, sai lokacin da Allah ya yanke cewa zai biya ma buƙata. Wataƙila dama can Allah ya tsara maka za ka yi addu'a lokaci kaza, amma ba za a amsa maka ba sai lokaci kaza. Kuma dama wannan ɗabi'a ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ka roƙe shi ya amsa, kuma saboda mulkinsa da izzarsa ya barka, ya ga ya jarraba ka, ya ga ya za ka yi, za ka yi haƙuri ko ba za ka yi ba. Kaga kaman bai amsa ba, domin buƙatar ba za ta biya ba, kamar yadda ya gudana tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Kaga lokacin da Annabi Musa ya zo yake cewa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana damis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Nan take fa Allah ya ce qala qad ujibat da'awatukuma, na amsa addu'ar ku ku biyu, amma dai fastaqima, ku tsayu a abin da kuke yi, ku dage. Wala tattabi'anni sabilal ladina la yu'minuna, kada ku bi hanyoyin waɗanda ba su imani da Allah ba. To malamai can suka ce tsakanin wannan addu'ar ta Annabi Musa da Annabi Haruna, tsakanin biyan buƙata lokacin da aka halakar da Fir'auna, sai da aka kai shekara 40. To kaga inda kai ne ma da yanzu ka yi sabo, ka ce ka roƙa Allah bai amsa ba, kawai ka ma daina abin da aka ce ma din. Domin ɗabi'ar ɗan adam shi kuma yayin da ya nemi abu a gun wani bai samu ba, to shikenan kuma biyayya ta ƙare a wannan lokacin. Ubangida ko kuma yaro ya nemi abu a gurin ubangidansa bai sai ya hana shi, shikenan sai yake masa kallon banza. Mace in ta nemi abu a gurin mijinta bai bata ba, sai ya ga biyayya ta yi ƙaranci. Hatta ɗa inda zai nemi abu a gurin mahaifinsa kuma mahaifin yana da shi bai masa ba saboda yana jiran wani lokaci, sai ya ga wannan yaron yana yi wa mahaifinsa kallon banza, wadda abun kuma ba haka yake ba. To hatta Allah subhanahu wataala idan kai addu'a baya gaggawar biya ma buƙata tukunna, sai Allah ya tabbatar ya duba wannan abun zai ma amfani, zai amfane ka, zai amfani rayuwarka da addininka. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya biya maka buƙatar. Domin wani lokacin za ka roƙi abin da idan Allah ya biya ma buƙatar halaka ne kai abunka, shi kuma Allah sai ya jirkinta maka, sai ya canza maka da wani abu. Wani lokacin kuma ba za ma ka ga biyan buƙatar ba sai ka je alƙiyama, an rasa yanda za a yi ka shiga aljanna, duk wani ayyuka naka na alkhairi ya ƙare. Daga nan kuma sai Allah subhanahu wataala ya buɗo maka wata taska cike da lada, a ce wannan duk naka ne, kai ta mamaki ka rasa ya wai wannan a ina, ta ina wannan yayi ya samu, domin ka manta da shi, saboda tun a nan duniya ka yanke tsammani Allah bai karɓi addu'arka ba. Sai Allah madaukakin sarki ya sanar da kai cewa ai wannan addu'o'i ne da kai ta yi Allah ya karɓa amma bai biya ma buƙatar ba, shi ne ya maka tanadin su a nan. Saboda haka wannan duk ladanka ne, sai ya haɗa maka cikin ayyukanka na alkhairi a ce ka tafi aljanna. A nan ne za ka ga ɗan adam zai yi burin cewa ina ma a ce duk addu'ar ma da ne kar a karɓa a duniya, a bar mun ita, in na zo nan na karɓa. To duk roƙon da kai wa Allah, Allah subhanahu wata'ala yana karɓa, sai dai biyan buƙatar kuma an jirkinta. Saboda haka mai ta haƙuri, mai ta addu'a, muna roƙon Allah madaukakin sarki yana karɓar addu'o'inmu, musamman ma a sujjada idan ka yi, lalle lalle ka dage da addu'a. Malam ya ce wala Allah sababul karahati, wataƙila dalilin da yasa aka kyamaci ka yi karatun Ƙur'ani a cikin ruku'u shine, sai ya ce annar ruku'a was sujud mawdu'ani li izhari dhillati wal inkisari lil wahid al qahhar. Yace guri ne wanda yake gurare ne waɗanda suke suna bayyanar da ƙasƙanci da kuma ƙanƙan da kai ya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yayin da ka sanya goshinka da hancinka duk a ƙasa, to a wannan gurin kaga sai malam ya ce fanazziha alƙur'anul azim an ya ƙara'a fiha. Shi kuma alƙur'ani mai girma ya girmama, ya tsarkaka ka karanta shi a wannan gu, saboda alƙur'ani yana da girma, zancen Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Bai kamata ka sanya goshinka da hancinka a ƙasa ka ƙasƙantar da kanka ka karanta alƙur'ani ba. Ma'ana abin da ake nufi shine ba a so a karanta alƙur'ani cikin ƙasƙanci. So ake idan za ka karanta ƙur'ani a karanta shi cikin girma, cikin wato aminci, cikin kambamawa da girmamawa. Yasa Imamu Malik rahimahullah, ba ma ƙur'ani zancen Allah ba, hatta hadisi zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai karanta sai ya yi wanka, ya sanya rawani, ya sanya kayan da ya fi so, sannan kuma ya feso turare yake fitowa. Saboda haka kuma yana da lokacin fitowar karatunsa. In lokacin bai ba, in ka zo ma ka kwankwasa masa ƙofa, akwai horo na musamman da yake yi wa ɗalibai. To saboda haka ana girmama alƙur'ani ne wajen karanta shi, yasa ake so in za ka karanta shi kai ma ka girmama kanka, ka yi tsafta, sannan kuma ka samu guri mai tsafta, ka zauna a yanayi na karamci. To malam ya ce wannan shine dalilin da yasa ba a so a karanta alƙur'ani a cikin ruku'u ko sujada, saboda ƙur'ani littafi ne mai girma, zancen Ubangiji subhanahu wata'ala ne. Saboda haka ya girmama, ya tsarkaka a ce ka karanta shi a wannan gurare wanda a lokacin kai kuma ka kankan da kanka. So ake kai ta girmama Ubangiji subhanahu wata'ala. Gaba ta biyar, abin da yake makaruhi ne a sallah, malam ya ce wa yukrahu kaffa saubi wa kaffa sha'ari. An karhanta mutum idan yana yin sallah yake ɗage tufafinsa, ya ɗage tufafinsa ko ya ɗage gashinsa. Wannan fa ana magana da Laraba masu gashi har baya kenan. Amma wajen ɗage tufafi ana magana tun daga kan maza har mata. Idan kana sallah akwai wani tattare, idan mutum zai yi ruku'u, musamman ma mai babbar riga, za ga ya nannaɗe tufafinsa. To wannan ɗin aka ce makaruhi ne. Liƙauli bin Abbas radiyallahu anhuma, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yasjuda ala sab'ati a'dha wala yakaffa sha'ran wala thawban. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa an umarce da ya sujjada a gabbai guda bakwai. Sannan kuma an ce kada ya, idan gashin kansa ya sharɓo ya zo gaba, to kada ya ɗage ya mai da shi baya, ya bar shi a hakan, ya sujjada a hakan. Sannan tufafinsa duk a yanda yake kada ya tattare su, ya yi sujjada a hakan. Malam ya ce wa ma'ana kaffa saubi, abin da ake nufi da tattare tufafi shine jam'a atrafihi, ka tattare gefensa. Inda nuzuli ila sujudu, yayin da zaka Tafi sujjada. Shine ya ce fa inna hadha al-jam yu'tabiru harakatan munafiyatan li harakati sala. Yace ita wannan tattarewar, wato kai wani motsi wanda shi motsin baya daga cikin motsin da ake yi a sallah. Yau kamar ka kawo ƙarin wani abu ne ƙwarya-ƙwarya, abin da baya cikin sallah ne ka kawo shi. To saboda haka ba a so, idan ya yawa yakan bayu zuwa ga ɓata sallah. Saboda haka ba a so mutum in zo sallah so ake ka nutsu kai tsum, amma kar a zo sallah ka dinga wani motsa-motsa, ka dinga wani sosai, ka dinga wani gyare-gyare, ka dinga wani tattare-tattare, ba a buƙatar haka. Malam ya ce wa ma'ana kaffu sha'ari, ma abin da ake nufi da wato tattare gashi shine ya ce rafa'ahu min al-amam, wai ka ɗage shi daga gabanka, aw min al-khalfi, ko kuma ka ɗage shi daga bayan ka ka mai da shi wani gu daban. Malam ya ce wa zalika idza kanat imra'atan laha sha'ran tawila kenan. Yace wannan zai yi bayu ne ga matar da ta kasance tana da gashin kai dogo, wanda yake wa ghairi maqsus, wadda ba a dan tattare ba, a rage shi ba. Ina aka ce fa innaha la tarfa'uhu wa la ta'quduhu wa hiya tusalli. Kada ta dage shi kuma kada ta kulle shi yayin da take sallah. Sai dai duk wannan abun idan mutum zai yi, to kan yi sallah ake so ya gyara komai da komai. Malam ya ce wa kaffa sha'ari wa thawbi makruhun karahatu tahrim. Wannan tattare tufafi da kuma tattare gashi makaruhi ne, abin kyama ne, kyama kuma ta haramci. Liwurudin nahyi anhu fil hadith al mutaqaddam, saboda hani ya tabbatu a hadisin nan da ya gabata wanda muka karanta a yanzu, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Saboda haka idan an zo ana yin sallah ba a buƙatar wani motsi wanda ya wuce motsin da za ka yi a cikin wannan sallah. Abu na gaba wanda shine na bakwai cikin jerin abubuwan da aka ce makaruhi ne a sallah, shine aka ce wa yukrahu tashbikil asabi'i fi salati ittifaqan, wa kadhalika hal adh-dhahabi ilaiha wa liman fil masjid yantaziru as-salah inda al-jamhur. Aka ce to makaruhi ne tashbikil asabi'i, tashbikil asabi'i, dunkule ko kuma haɗe ‘yan yatsu a sallah. Malam ya ce wannan ittifaqi ne, wanda yake da wanda yake sallah a masallaci yake jiranta da wanda aka zo aka sami shi zai yi. Fa an Ka'ab bin al-Ajza anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi shi idza tawadda ahadukum fa ahsin al-wudu'a thumma kharaja amidan ila al-masjid fala yashbakanna yadayhi fa innahu fi salah. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi alwala ya kyautata alwalarsa, sannan idan ya zo kada yake yin wasa da hannunsa yayin da yake yin sallah. Wasa da hannu shine ka kange wannan, ka bankara wancan, to duk wannan idan kai haka zai bayu ga ka takura wani a sallah. Sannan hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya ce idza kana ahadukum fil masjid fala yashbakanna fa inna tashbika min ash-shaytan. Kaji wannan abun idan ka kasance kana yin sallah din, yin ka bankara hannunka zuwa ka tattare wani, to wannan daga shaiɗan ne, shaiɗan ne yake sa kai tsokana a cikin sallah. Sannan kuma kada ka dinga wasa ko da hannunka ne ka tattare hannunka ka ke wani mummotsa su ɗin nan kana abin nan, duk kar ka yi wannan, daga shaiɗan ne. Ko da kuwa ba sallar ma ake ba, ba a so ka dinga wani wasanni da hannayenka. Annabi ya ce wa inna ahadakum la yazalu fi salati ma dama fil masjidi hatta yakhruj minhu. Saboda Duk wanda ya shiga masallaci yana jiran sallah, to sallah yake yi. Yawwa, jiran sallah ma sallah ne, ma'ana jiran liman shi ma sallah ne. Sai dai idan an ga lokaci ya ƙure, sai a umarci wani a tashi a yi sallah, amma jiran liman shi ma sallah ne. Saboda haka duk wanda yake masallaci kada ya yi wasa da ‘yan yatsunsa, yake harhaɗa su yana wasu abubuwa waɗanda suke sun zarce nutsuwar mai jiran sallah, domin a matsayin yana yin sallah. Malam ya ce wa fi hadha bayanun anna hikmatun nahyi an tashbik kaunihi min ash-shaytan. Ya ce hikimar da ta sa ake so kada kai wannan mutsuniya da hannayenka, saboda kawai an ce daga shaidan yake, kuma duk abin da yake daga shaidan ne ba daga Allah ba, to abin kyama ne. Saboda haka aka ce faqad yajru alaihi ash-shaytan bi hadha at-tashbik kasli wal khamul. Yace zai iya bayuwa zuwa ga shaidan ya jahi, ya zamto yayi wannan wasanni da hannayensa, ya zamto ya kore kammaluwar sallarsa, cikar sallarsa, cikar kamala ta kenan. Sannan wa yashghilu qalbahu an dhikrillahi azza wa jalla, zai shagaltar da zuciyarsa daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kai aka ce wa rubbama yajlibu alaihi an-nawm, kai zai iya ma wato jawo masa bacci. Mutum ya zo ya sallah, ya shimfiɗa hannunsa, ya tsaya ya durƙusan, ya zaman abin nan, yana jiran sallah kuma kaga zai iya jawowa ma ya bacci. Kuma in ya bacci sai ka ga fa yuhaddisu min ghairihi ma yash'uru, sai ga ya zo ya fara masa, ya haddasa masa wani abin da bai sani ba. Ma'ana sai ya iya yin tusa yana cikin yin wannan baccin bayan ya faɗi hannunsa ya kwanta a kansa. Ma'ana yanqudu wudu'ahu wala yadrihi, kuma a lokacin bai ma sani ba. To saboda haka irin wannan abubuwan, ko da mutum ya zo yana jiran sallah, ya zauna kyam a zaune ba tare da ya haɗe hannunsa ya kwanta a kansa yana wasa ba, to shi ne zai zauna kyam har ya samu sallah. Ko da gyangyaɗi mutum zai yi yana jiran sallah, to duk gyangyaɗin da zaka in dai a zaune kake kyam, wannan gyangyaɗin baya karya alwala. Amma in ya zamto ka shimfiɗa hannayenka ka abin nan ɗin, to a wannan lokacin gaba ɗaya za ka ga bacci ya zo maka wanda yake mai nauyi, zai danne ka kuma ya zamto har ma alwalar ka ta warware. To wannan shine lamba ta shida. Insha Allah za mu tashi a lamba ta bakwai a karatu na gaba. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai, kurakuran kuma da muka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.